An zo daidai lokacin da mahaifinsu zai bar musu wasiya yayin da yake gaɓan mutuwa, inda ya sa aka tattaro masa yaran nan ƙwaya uku wanda Allah ya mallaka masa, ya zaunar da su a gabansa, yana fuffuka yana shashsheƙa irin ta fitar rai. Yara, ba lallai a ce na rayu ba, amma ina so na ja kunnenku ko da bayan mutuwata, ina so kai ka kula da waɗannan ƙannen naka, saboda ba abin da na mutu na bar muku face gona da ita na ci da ku na shayar da ku har kuka kai wannan matakin. Saboda haka ina so ku kula da rayuwa. Baba, baba, ka daina wannan maganar. Insha Allahu ba za ka mutu ba, muna tare da kai. Baba, kar ka manta cewa ba mu da kowa face kai. Yanzu idan ka mutu kuma ina za mu sa rayuwarmu? Baba, ka daina wannan maganar. Ni ma baba, kai ne gatana, kai ne abin alfaharina. Dan Allah dan Annabi, kana cewa za ka mutu, ka yi tunanin 'ya'yanka ɗin nan guda uku. Idan ka mutu ka bar su, wani hali za su shiga? Haka ne baba, ka yi tunani da kyau cewa yanzu idan ka mutu ka bar duniya, waɗannan yaran naka guda uku ina za su sa kansu? Baba, wannan babban aiki ne wanda kake ƙoƙarin ɗauka ka bani. Ka sani cewa cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allahu za ka warke. Ka ci baba, ka daina wannan kuka.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Baba, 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 dan Allah ka tashi, baba, baba, kar ka mutu. Baba, wayyo mun shiga uku mun lalace.
Kar ka mutu baba.
Bayan wata 3 da mutuwar mahaifinsu, kullum suna zaune babu aikin yi, sai abin ya fara musu ciyo. Wata rana suna zaune a gindin wata bishiya, sai babban nasu ya kirawo su, ya zaunar da su yana musu faɗa kamar haka. Haba ƙannena, yanzu babu wata hanya da ya kamata mu bi domin mu fita daga cikin wannan ƙangin wahalar da muke ciki. Abinci ma fa ƙoƙarin gagaran mu yake yi. Ya kamata ku nema mana mafita idan kuna da ita. Yaya, ina da mafita. Me zai hana mu tattara kayanmu mu bar ƙauyen nan, mu je cikin gari? Na tabbata za mu samu aiki wanda za mu iya riƙe kanmu da shi. Gaskiya wannan shawarar ta yi. Wannan ita ce hanyar da ya kamata mu bi domin wannan wahalar tamu ta ƙare. Bayan sun daɗe suna 'yan shawarwari a tsakaninsu, sai suka samu mafita inda suka yanke shawarar za su kwashe kayansu daga ƙauye su koma birni domin neman aikin yi. Haka kuwa aka yi. A daidai lokacin da suka gama haɗe kayansu, suka ɗaure shi a jikin wani tsohon keke wanda mahaifinsu ya bar musu shi a matsayin gado. Bayan sun gama ɗaure kaya, sai suka ɗauki hanya. Suna cikin tafiyarsu nema, sai suka ga wata gonar rake a bakin hanya. Sai ƙannan suka nemi suna son su sha wannan rake. Sai babban nasu ya yi wuf ya shiga wannan gonar rake da wata 'yar ƙaramar wuƙarsa ya sassaro musu har kashi uku. Ah, yaya, wannan rake fa ya yi matuƙar daɗi. Ni ma ban taɓa shan rake mai zaƙin wannan ba. Kai, sai ka ce wanda aka yi shi lokacin kaka? Yaya kenan, rake fa ya ma daɗi, na ga ka kasa rufe bakinka.
Ba kwa ji ko?
Haka suka ɗinga tafiya, sun ma manta a kan keke suke sakamakon rake ya ɗebe musu kewa. Bayan nisan zango da suka yi a tafiya, sai keken nan nasu ya yi faci, sannan kuma ba gida gaba ba gida baya, inda za su je a yi musu wannan facin keken dole sai sun shiga cikin gari. Nan fa hankalinsu ya matuƙar tashi. Kai, matsalar ƙarfen nasara kenan, ba shi da tabbas. Ko me na yin facin? Yaya, ya kamata mu ci gaba da tura keken nan tun kafin dare ya mana a hanya. Kana ganin dai mangariba ta sawo kai. Yaya, dan Allah Mu ci gaba da tafiya, ka gani yunwa ma nake ji, don Allah. Haka kuwa suka ɗinga tafiya, suka ɗinga tafiya, ko gajiya ba sa yi. Burinsu dai shine su shiga cikin wannan gari inda za su samu arziki. An ce rashin sani ya fi dare duhu. Ba su san cewa wannan gari da za su shiga ba, an kashe ɗan sarkin garin. Ikon Allah. Yaya, can fa kamar ƙofar gari nake ganowa. Ai kuwa babu shakka ƙofar garin ne.
Allah mun gode ma, Allah mun gode ma.
Kai tsaye za ku same mu a episode 2 daga ni naku Shamsu Tigo. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a nambar waya kamar haka.